Haka abin yake. Akwai mata da yawa wanda sai ka mai da hankali sosai. Ta yaya ne za ka gane gurɓatattun mata? Idan ka ci gaba da biyo mu a cikin channel ɗinmu nan gaba, insha Allahu ina nan muna nan muna bincike a kai, za mu kawo muku dalilai da yanda za ka yi ka gane wannan mace gurɓatacciya ne ko mayaudariya. Abu na uku da yake sa kake samun rashin karɓuwa, an fara soyayya sai kaga an zo an daina yi da kai, ko kuma tun daga farkon soyayyan ma sai kaga an zo an daina yi da kai. Akwai wasu abubuwa da ka rasa, shine abu na uku. Akwai wasu abubuwa da ka rasa wanda matan suna so, kai kuma ka rasa su. Yanda za ka yi ka gane, ko in ce yanda za ka yi ka magance rashin matsalar rashin karɓuwarka a wurin mata shine, na farko, ka nemi ilimin abin gabatarwa, yanda za ka fuskanci mace, yanda za ka gabatar da kanka, ka kuma dage ka iya ka ƙware kafin ka nema. Abu na biyu shine ya zama natsatstsun mata kamilallu suke burge ka, ba mayaudara ba, ba waɗanda za su yi amfani da kai su wurgar da kai ba. Duk da a cikin natsatstsun ma ana samun mayaudara masu irin wannan halin, amma macen da za ta yi yaudara, daga ka ganta za ka gan idonta a tsakar ka yake. In na ce ido a tsakar ka, ka san abin da nake nufi. Ya kamata ka nemi natsatsu ba fitsararru ba.